Na'am, a Shek, idan muka waiwai ba za mu ga a Shek yana da'awa ne a ƙungiyar Izala. A yanzu kuma ga Shek yana da'awa a Qur'ani zalla, shin menene ya jawo ka dama yana da'awa Qur'ani a Izala, yanzu kuma ya dawo da Qur'ani?
To ka tambayi wata magana da bai shafe ka ba, ya shafi duniya, ba kai ya shafa ba. Duk duniya suna so su san wannan dalili kuma abin ya rufe. Duniya suna so su gano menene. Domin filin da ka na ba kaina yanzu ba zai baka wannan magana ba, amma zan gaya maka wasu abu guda biyu ko uku.
Na'am, masha Allah.
Na farko, idan Allah ya ɗaga ka cikin mutane to ka kiyaye. Duk izala ba Sama'ila Idris ba mai farin jinin dan ba za a yi ba kuma ba za a yi ba. To idan kana da irin wannan farin jini, to ko dai Allah ya kashe ka da wuri, ko dai Allah ya kawo wani dalili ka fice, ko dai a sa da ƙarfin tsiya a kore ka. To ni na samu arziki, an rubuta mun takarda ne aka kore ni, ni arzikin da Allah ya min kenan. Eh, ai kora kai ba a kashe ni ba, an kore ni, an ce ni ba dan Najeriya ba ne, ni dan Kamaru. Takardar na nan a rubuce na, kuma shugaba mai gandu shi ya sa hannu. Saboda haka ta ga wannan babban arziki ne. Wa yasa aka kore ni? Ni aure na Allah ne yasa aka kore ni. Daga koran kuma sai Allah ya sa inda nake zaune a Gombe da Alhaji Ahmadu Cancangi da Malam Abubakar Gumi, iyayen gidana, suka ce ka dawo Kaduna. Kuma da na dawo Kaduna muna zaune sai na haɗu da wannan bawan Allah Sunusi Gumbi. Sai na gane Qur'ani. Su ma waɗannan ɗin sai suka ce ba ma yi da kai. Sai na ce ai to wannan na riƙe Qur'anin wurin sa ai zai yi da ni ko? To kaga gashi na yi da ni. Saboda haka ni izala bana cewa na fita, duk wanda ya ce na fita ya zalunce ni. Korana aka yi, aka rubuta takarda an kore ni a 1983. Izala kuwa na mun shige ta muna yin ta 1977, 78, 79, 80, 81, 82, 83. ND 83 aka kore ni, shekara na 7 ina dawa izala. Saboda haka kora ne, koren ne ke magana da kai. An nemi in koma ya fi shurin masaki, har an je wajen mutumi na Janar Ibrahim Badamasi Babangida radiyallahu anhu, Allah ya bashi lafiya. Sai ya ce mai gandu ya rasu, yanzu izala sun zo nan su Yusuf Sambo su Sani Yahaya, cewa ka koma izala. Sai na ce ranka dai kai ne haɗa ka da ita, kai ba masallacin ɗari ka kake sallar ka ba, ina aka masallacin ɗari ka ne haɗa ka da izala. Na ce ai ka gani a izala hoto na aka kai, hoto ko ba inda ba za a kai shi ba, amma ba ni a izala ba. To kaga ka koma ka je ka yi me da kai ne anan Abdul Aziz ana jin ka an kore ka, to ka dawo ka san shirin da aka maka? Ai ba ka san shirin da aka maka ba, ai ba ka san shirin da aka maka ba. Amma na ce masu kuma Allah ya amsa, na ce ba za su zauna lafiya ba, za su rarraba, kuma ina kallon rarraba, Allah na gwada mun kuma suna rarraba, suna rarraba. Eh, haka za su watse da yardan Allah. Wannan kan ka rubuta, watsewa za su yi su lalace kwata kwata, sai ma an ce maka dan izala mutum an kira shi yaki. Wannan da yardan Allah, wannan Allah ya amsa. Eh, ba ina so ka samu baki ba, wannan Allah ya amsa, kuma ina ganin haka Allah na amsa, ina kuma sani in sun yi gabas yau na san sun yi gabas. Saboda haka Allah yana amsa domin ba manufarsu mai kyau ba ne. To sai me kace?
Na'am, daga ƙarshe Aisha, shan me za ka faɗa bisa yanzu an zo zamanin na media wanda kowane malamai na ɓangarori daban-daban suna ta kafirta juna. Shin wanda ya kira Aisha za ka ga irin
Ai yayi kyau kafirta juna. In ba a kafirta junan ba ai gwal ba zai fito ba. Ai ba a samun gwal sai an sa shi a wuta. Duk mai tonon gwal in ya tona iyakar sai ba da gwal, amma ba zai sa shi a wuya ba. Sai an je an sa gwal a wuta ya narko an ma duka, sannan ake samun gwal. Ko ka gane ba? Ya wato sai an daki gwal. Saboda haka ai dan kafirta juna din ai za a kai ƙarshe. Amma duk wata ƙungiya a duniya daga kan Rabi'a mahaukaciya ta Makka, in bata dawo Qur'ani ba jahannama za ta. Kana ji maganar nan? Duk wata ƙungiya a duniya idan dai bata dawo musulunci Qur'ani ba to jahannama za ta. Kuma baka tambaye ni ba, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Qur'anin mu ya ce wa ma alar rasuli, kana ji fa, wa ma alar rasuli sai ce illan balagul mubin. Me yake nufi? Sai ya kawo ma nafiya tuku, sai ya ce na kore ba wani abu akan manzona sai dai in ni Allah na faɗa shi ya faɗa. Kana fahimta na ko? Sunan ka wa?
Ƙwarai ko ina fahimta.
Sunan ka wa?
Dr. Ismail Abubakar.
Dr. Ismail Abubakar. Ka fahimce ni da kyau fa.
Na'am, na'am.
Shi aya ɗaya zan baka wannan. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Yace ma nafiya alar rasul, wato ba mu dora ma dan saƙon mu Annabi Muhammadu ba, sai dai ya isar da saƙon mu. To idan ka zo da hadisi kace daga Annabi, Kama Allah ƙarya, kama annabi ƙarya, kai ba musulmi bane. Idan annabin da kansa a raye yayi wata magana ba alqur'ani ba, Allah zai halaka shi.
Annabin karan kansa.
Karan kansa. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zaka je kai annabi ka ji taqawwala, da zaka je kai ta surutai ka ce ni ne na faɗa, ya ce la aqaznahu bil yamin, ya ce da ƙarfi zan kama ka, summa laqad ana minhu watin, sannan in yaga ka. Ya ce kun kuma minkum min ahadin, a samu wani mutum a duniya zai tsaya gabana Allah ce me yasa ne haka, ya ce ba same shi ba. Ka fahimta? Saboda haka hadisin duniya ma kar ka ja aya daga wannan ayar. Duk malamin duniya da kaga ya yarda da hadisi kafiri ne. Ka ji kafirin da kake gudu, to kafiri ne shi. Kafiri ya ce wa ma adar rasuli wa wala adafi ma nafi ala mahall al hamil al ala rasuli shi fil jumla, sai ya ce maka al balagu, isar da sako, kuma isar da saƙon aka ce kar ya dake, kace al mubin yayi a fili. Duk malamin duniya in bai fassara maka haka ba kafiri ne, jahili ne kuma tikeke. Saboda haka manzon Allah ka ce yana da wani magana bayan Qur'ani, anya ba Kirista ne ba mutumin nan ba kirista. Wannan aya kada ya isa, kar ka je ka shiga wani ayoyi da wannan ya isa. Idan ya je ya isar da wani abu ba na Allah ba, za su samu matsala da Allah. Sai kuma Allah ya ce masa da za ka gigita wata ran ta kawwala alaina, shine gigita, ka dawo ka ce mu mun ce ka ce masu, kamar da fadawa suke ma sarki. Yawwa, fadawa suna ma sarki don su samu abinci, ko yaron gwamna ko zo jama'a da lafiya sai sarki dattijan arziki ya ce a gaishe ka, jiya ma ya maganan ka, da an zare wani abu an bashi, sarki ma bai san ya zo ba, bai kuma aiko shi ba. To irin wannan Allah ya gaya ma Annabi Muhammadu, da za ka faɗi wata magana ka ce ni ne na faɗa, ka gaya ma bayina, kuma ba ni ne na faɗa ba, sai ce la akazna minhum bil yamin, baka gane dan kama shi da ƙarfi na ba, sai ce a summa laqad ana min watin, watin shine wata jijiya daga nan daga laka, sai in karya na kan sai in yanke shi kwata kwata.
spinal cord,
Annabi Muhammadu ba. Sai yanzu kai da ka ce annabi ya ce, ai da zai bari maka aron maganin saurayin balaraben da na gani, ya ce Buhari ba balarabe ba, Muslimu ba balarabe ba, Turmuzi ba balarabe ba, Abu Dawud ba balarabe ba, Ibn Majah ba balarabe ba, Nasa'i ba, ya ce duk wanda suka littafin nan ba larabawa ba ne. Ya ce suna can Yahudawa ne ba su iya larabci ba, kuma su rubuta wannan littafi da tsarin littafi, anya ba Yahudawa suka haɗu suka yi shi ba.
Ba larabawa ne dukansu.
Duka ba larabawa. Hatta adari ba barbare ne, to ba barbare na jin Hausa ne da larabci ne rubuta maka wannan adari duka. To ka dawo nawa da kai kuma, to ɗauka larabawa ne. To an ja kunnen wanda ya zo da alqur'ani, kai baka ji bane. Wanda ya zo da qur'anin an ja kunnensa kada yayi, to kai baka ji bane ka zo kai. To zan tashi lokacin da ka iya sallah doctor, baka san qawaidi ba.
Gaskiya ne.
Duk malamin duniya da ya iya sallah bai san qawaidi ba, ko an haife shi a Azhar, jami'ar Azhar ita ce a duniya babu kamanta, ta fi shekara 1000 da wani abu, yanzu tana neman shekara 1000 ko da 100 ko da wani abu jami'an. To sallah kowa wurin ubansa ya samu da mahaifiyarsa, kai in ma ba su a duniya, a wurin da aka raine shi a nan zai samu sallah da azumi. Har ma muna yara in mun yi azumi ɗaya sai mu ce mun ba babanmu, mun azumi biyu mu ce mun ba mamanmu, wata ran kuma sai mu kai sha wani rana mu ce to mun karya na yau. Kaga ashe ba littafi ya koya mana ba, practical ne. To haka addinin musulunci ya zo. Sallah da ya zo Najeriya bai zo a littafi ba, ta Katsinan Maraɗi ya fito, ya tafi Maraɗi, ya gangara ya tafi abin shi Senegal, ya tafi sa can, shi yasa larabci ya fi yawa a can. Sannan da ya tashi shigowa sai shigo ta Katsina. Katsina ta yi daular addinin musulunci shekara 60 ana sallah a Katsina. Kano ba a sallah, maguzanci ake yi, maguzanci ake a Kano, ka gaya ma kowa. Sai da kasuwanci ma Katsina kare ake yi. Da Kano kuma ta karɓi musulunci sai ta ce to Afirka ku dawo nan. Kano sai da ta yi musulunci lokacin ba mai adari, ba mai qawaidi, ba mai ishmami, ba mai risala. Akwai sarkin Kano ma ko Yakubu ne, sai da ya tura mazaje na yaƙi ya ce arna sun ishe mu a kudancin nan, wayannan da kake kallo, a taimake shi da mazaje. Saboda haka musulunci ya zo babu shi. Ɗauki bare bare sun riga Katsina, sun riga Kano, sun kai shekara 1000 suna musulunci duk da bid'a su, ba su san qawaidi ba, Qur'ani suka sani. Mun tashi ma in an ce bare bare magana ya sai shi baya yin la'ilama, shi ba zai wani la'ilama ba, shi Qur'ani ya ishe shi. Saboda haka musulunci da ka koyi sallah babu qawaidi, babu hadari. Shi mai hadari fa mutumin Zamfara ne, ba Zamfare ne, mutumin ɗan dokan Tsafi ne.
Mutumin Zamfara ne.
Mutumin Zamfara ne. Akwai ɗan dokan daji da zaka je Tsafi za ka ga dogon daji ta nan, a nan yake, a nan yayi wannan qawaidi. Kuma to kafin yayi bai sallah, ai sallan da yake yi da abubuwan ne tashi rubuta littafi.
Abu ne dama kana yin shi dama practical, sai yau yanzu ka samu ilimi sai ka zo ka rubuta. Ko kana ganin mutum zai taso kawai, ko annabin da aka bashi sai da Qur'ani ya nuna cewa ya kai wasu shekaru, dun ba a bashi yana yaro ba. To haka muka san sallah, muke sallar mu tsotsayi tsotsayi, sai muka fada wancan, kuma muka gode mun je mun yi shi don Allah, ba mu yi shi don wani ba, kuma ba mu yi shi don a ba mu kuɗi ba. Ba mu ni dai da mai shinkafa Allah ji rai tare muke tafiya, ba mu taɓa tunani ma a cikin garin mu za a ce Malam Ibrahim mai shinkafa, Malam Muhammad Usman dan Gungu, a sa malam din ma, domin ana baƙin cikin da takun ma mu je mu koya. Tun 1973 muna tafiya makarantar nan, 1973 lokacin kana idan A kai mutum na a 73 kana duniya ma.
Bana duniya.
Ga wanda yake mulki fa 1973 ai kana duniya.
Da.
Ba ka na aka gama yaƙi 1972 ko 71?
Ba ba.
La haula. To wannan duk lokacin fa muna zuwa makaranta, amma ba da irin wannan riga ba, da irin rigan kan nan ina riga ka sashi. Ranan da zan bar sashi, wani tsoho ne ya zo gani ina karantar da kanne nan ci a ba malam. To kalmar nan da yace malam kamar ya zage ni. Kai kuma malami ba ka riƙa sa wannan, domin ni wannan ɗin nan shine ke sa ni shiga cikin samari. To yanzu an ce tara in sa. Tun ranar da na cire shi kuwa shikenan. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya albarkaci tibin ku, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Kuma kullum mu yi ta addu'an Allah ya zaunar da gidajen mu lafiya, da angoyin mu lafiya, da garin da muke zaune lafiya, da Najeriya lafiya, da duniya lafiya, da wurin arna da wurin musulmi Allah ya zaunar da mu lafiya. In wurin arna ba su zauna lafiya ba, ba za ku samu kasuwa ba. Idan wurin musulmi ba ku samu zama lafiya ba, su ma ba za su samu kasuwa ba. Allah ya yi ku ne ku yi ta kasuwa da junanku. Allah bai taɓa so a yi yaƙi ba, Allah bai taɓa so a yi faɗa ba, Allah bai son a yi zalunci. Allah ya fi son a zauna lafiya, domin yanzu in ba zama lafiya ba za ku zo nan ba. Ba za ku zo nan ba. Saboda haka mu ta addu'a, kar ka dubi shugabanni. Akwai wanda ya hau mulkin ƙasar nan namu ne, ya ce wallahi da ya san haka ne da bai karɓa ba. Kai ba kowa bane, Muhammadu Buhari ne.
Muhammadu Buhari.
Eh, ya ce da ya san haka abin ma da bai karɓa ba. Billahi allazi la ilaha illa hu. Ce da ya san haka ne da bai karɓa ba. Eh, to ai ka san idan mutum ya hau wani wuri baya gudu, kana zaune sai ga saniya tana zuwa, to kai ka gudu. Da ka gudu ka mutu. Yawwa, da ta zo sai ka hau kawai.